Ana wata sai ga wata, rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka. Majiya da dama sun tabbatar mana da yiwuwar sakin hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da shi, wanda gwamnatin sojojin Jamhuriyar Nijar ta ƙudiri niyyar sakin hamɓararren shugaban ƙasar a cikin wannan wata na Ramadana tare da Khadija matarsa. A daidai a ɓangare guda, ƙalubalen da ke cikin sakin hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum shi ne an umarce shi da ya amsa zai bar ƙasar, yayin da ya kafe akan ba inda zai je, yana tare da ƙasarsa a Jamhuriyar Nijar, ba inda zai je. Turawa da kuma sojoji sun buƙaci kan ya bar ƙasar domin wannan shi ne maslaha da kuma samun zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar ɗin. Tuni dai al'amura suka fara yamutsa hazo, wanda za ku ji cikakken rahotannin da kuma bayanan a yanzu haka. Sai dai kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Alama janye takunkumi da aka yi wa Nijar ya faranta wa su Janar Tiani sakamakon wani labari mai tushe na yiwuwar sako tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da matarsa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta Najeriya ta rawaito, wacce ita ma ta ce ta samo labarin ne daga jaridar L'Enquêteur ta Nijar. Wannan kuwa biyo bayan janye takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum ɗin a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. To sai dai kamar yadda jaridar ta Daily Trust ta rawaito, babban abin damuwa ga sojojin shine na kafewar Bazoum ɗin kai da fata cewa shi lalle ba zai tafi kowace ƙasa ba domin samun mafakar siyasa. Akalla watanni sama da 7 ne yanzu haka aka kwashe ana tsare da hambararren shugaban ƙasar da mai ɗakinsa, duk kuwa da barazanar kai hari da ƙaƙaba takunkumi da ƙungiyar ECOWAS da wasu manyan ƙasashen duniya suka yi wa sojojin domin tilasta musu sakin Bazoum ɗin, amma suka ƙi shi. To wai mashin ko a ƙa'ida tsawon wani irin lokaci ne ya kamata a share ana tsare da shugaban da aka yi wa juyin mulki kafin a sake shi? Wannan ita ce tambayar da DW Hausa ta miƙa ga Maman Biniya Yakubu Awashe, mai fashin baki kan al'amuran siyasar ƙasashen duniya, wanda ya ce a kimiyyance babu wani takamaiman lokaci da aka ware domin sakin shugaban da aka yi wa juyin mulki.
Juyin mulki dai wani abu ne da ke zauwa haka kawai. Kenan dai babu wani lokaci da za a ce sai ya cika sannan za a saki shugaban ƙasar da aka yi wa juyin mulki. A wasu lokuta ai kashe shugaban ƙasar ma ake yi. Zance mafi inganci shine lokacin da za a saki shugaban ƙasar da aka yi wa juyin mulki ya danganta da halin da ake ciki da kuma abubuwan da suka faru yayin shi kanshi juyin mulkin. Amma wai a ce ga iya lokacin da za a kwashe kafin a saki shugaban ƙasar da aka kifar Bazoum misali, har yanzu a sani na dai babu wata kimiyya da ta ƙayyade lokaci kamar irin wannan. Zaman Bazoum a gida Nijar baya da wata illa. Hasali ma ƙungiyar ECOWAS da ƙasar Faransa su ne suke son sai Bazoum ya fita ƙasar waje. Kuma zaman Bazoum a nan gida Nijar ya fi kwanciyar hankali da kuma tsaro ga shi kanshi Bazoum ɗin.
Tuni wannan labari ya fara haifar da muhawara da bayyana ra'ayi mabambanta a ciki da wajen ƙasar, yayin da wasu ke fatan ganin tabbatuwar hakan, wasu kuwa akasin hakan suke fata. Ga kuma ra'ayoyin wasu da suka bayyana wa DW Hausa.
Shirin sakin tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da sojojin da suka yi juyin mulki za su yi hakan abu ne mai kyau, ganin yadda suka kwashe tsawon watanni sama da 7 suna tsare da shi. Muna fatan wannan sakin da za su mishi ya kawo ƙarshen cece-kucen da ake yi tsakanin gwamnatin da ma magoya bayansa.
A ra'ayina, matsayin ɗan Nijar mazaunan Damagaram, bana goyon bayan sojoji su saki Bazoum, su ci gaba da riƙe shi har zuwa tsawon wani lokaci. Ni ina ganin hakan aka ce a sake shi ai yayi gaugawa a ce a yanzu an saki Bazoum.
Wannan abu ne mai kyau kuma tabbaci ne na bai da laifi, kuma muna farin ciki, muna son wannan abu ya tabbatar.
To ni dai ra'ayina fi sabilillahi, in dai daga ni ne, bai dace a saki Bazoum ba. Saboda yana cikin shugaba na ɗaya wanda suka ɓata Nijar. Ya kamata abin da ya shibka ya girbe shi, saboda ya ƙunta ma 'yan Nijar fiye da kowa ke tsammani.
A matsayina na ɗan ƙasa da na ji wannan labari.
Gaskiya na ji daɗi saboda ya kamata shi ma a matsayin shi na ɗan ƙasa, tunda abu ne na ƙasa, a mishi adalci. In akwai abin da ake tuhumar shi da shi, to ba laifi ba ne.
To ya kamata dai su tsaya su yi nazari sosai akan al'amarin. Yanzu idan ya zama sun sake shi, sun yi wuri, akalla su samu shekaru 3 zuwa 4, kai har ma lokacin da suka shirya zaɓe suka ba da kuma goyon baya 100%.
Yiwuwar sakin Bazoum, dole ne sai an saka matakan tsaro saboda yana da magoya baya. A duk lokacin da ya ce ar, to za su iya fitowa. Idan kuma an yi yarjejeniya ne cewa ba zai yi komai ba ko da ya fito, to wannan ya yi.
Yunƙurin sakin shugaba Bazoum ɗin da matarsa Khadija dai na zuwa ne biyo bayan sakin ɗansa Salim tun a ranar 8 ga watan Janairun wannan shekara, sakamakon shiga tsakani da ƙasar Togo ta yi, wanda da farko ya kasance a tsare da mahaifan nasa a fadar shugaban ƙasa tun bayan kifar da gwamnatin baban nasa. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
To wannan kenan. Mai sauraro, halin da ake ciki kenan tsakanin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum tare da sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda majiya ta tabbatar mana da cewar ana gab da sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, amma bisa sharaɗi ne sakin nasa sai in ya amince zai bar jamhuriyar Nijar ɗin, yayin da shi kuma ya kafe akan ba inda zai je, yana ƙasarsa. Wannan lamari dai ya jawo cece-kuce kamar yadda kuka saurara a cikin rahotannin da muka kawo muku a yanzu haka. Yiwuwar sakin Bazoum ɗin dai ya faru ne saboda takunkumin da ECOWAS ɗin ta janyo wa jamhuriyar Nijar ɗin, wanda dama yana daga cikin sharaɗan da sojojin suka sanya akan cewar sai an janye musu takunkumi sannan in ma za su ga yiwuwar sakin Muhammad Bazoum ɗin. To a yanzu haka dai labarin ya fara yamutsa hazo, yayin da lamarin ko a koyaushe zai iya faruwa in har muddin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya amsa da cewar zai bar jamhuriyar Nijar ɗin. Da haka dai, mai sauraro, sai ku ci gaba da tarawa da rakawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu don jin abin da zai je ya zo kan wannan batu na sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Da wannan za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu godiya tare da fatan alkhairi gare ka domin kasancewarka tare da mu a kodayaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.